Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye da zarar mun dora. Yan uwa masu albarka, muna nan dai muna ci gaba da zaƙulo muku muhimman abubuwan da za su iya taimakon rayuwarmu gabaki ɗaya, mazanmu da mata, akan abin da ya shafi wannan musiba ta istimna'i ko zinar hannu ko nikahil yadi ko kuma masturbation a turanci. A wannan mako mai albarka, insha Allah ta'ala, za mu magana akan wato at-tamassuku bil jama'ati salihah. Ana son mutumin da Allah ya jarabe shi da aikata istimna'i ko ma baya aikata istimna'i, to ya zamanto yana abokantaka da mutane na gari. In namiji ne, in mace ce, ta zamanto tana ƙawance da 'yan uwanta mata mutanen kirki salihai. Yajibu al-harsa a kullu harsin, ya zama wajibi a kwaɗaitar dukkan kwaɗaitarwa, ala adami infiradil wahid, a rashin kaɗaituwa, wato mutum shi kaɗai, ba'idan anin nasi, ya zamanto ya yi nesa da mutane. Wa tamassaku bil jama'atil akhyar was salihin, ya zama wajibi ya yi riko kuma ya zaɓi wato mutane nagari nagartattu wanda zai mu'amala da su. Shawarwari ne, zamantakewa ce. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Wa'tasimu bihablillahi jami'a", ku yi riko da igiyar Allah wato gabaki ɗayanku, wala tafarraqu, kar ku rarrabe. Ma'ana kar ku rarrabe. Rarrabe wannan ana nufin mutum kai ya zamanto cewa ya keɓe, ya zama shazan ko ta zama shaziya, ya zamanto cewa mutum ya keɓe, dole shi ɗan ya riya masa ya je ya aikata kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Suratu Ali Imran, aya ta 103. Waja'a fil ma'anar ahadith, ya zo a ma'anar wato hadisai masu tarin yawa. Za mu ɗauki wasu kaɗan daga ciki saboda abubuwan gaskiya wannan maudu'i maudu'i ne mai faɗi, shi ma za mu ɗan tattauna a taƙaice. Anna yadullahi ma jama'a, lalle hannun Allah wato yana tare da jama'a. Wa anna dhibu, kaga kura ko kuma lalle kura, la ya'kulu min al-ghanam illa qasiya, babu wata dabba da za ta iya wato kaiwa wannan wato kurar farmaki, ko kuma ba wata tinkiya da za ta kasance cikin 'yan uwanta wato wannan kura ta iya kai mata farmaki, face sai dai in ta zamanto ta keɓe kanta ita kaɗai. Ai annal ba'ida wahida, ya kasance ta yi nesa da 'yan uwanta. To yayin da wannan dabba ta yi nesa da 'yan uwanta, kun ga wannan kurar tana da iko, ta samu damar da za ta iya kai mata wannan farmaki ta kama ta. Waja'a aidan, ya zo a wata ma'ana kuma ta hadisi, anna shaytana ma'al wahidi, wato lalle shi ɗaya na tare da wanda ya kaɗaita kansa, wa huwa min ithnaini ab'ad, kuma shine na biyunsa mafi nisa. Wa hadha huwa halu shaytan, wato wannan hali ne na shaiɗan, wan nafs, da kuma zuciya da za ta dinga raya mutum, ma'al insani fil wahid, tare da mutum da ya kaɗaita kansa. To wannan zuciyar tasa za ta iya raya masa ya je ya aikata kaza, ya yi kaza, ya bar kaza. Amma idza harasa al-insanu ala tawajuh ma'al jama'a, amma idan mutum yayi kwaɗaituwa haɗuwa tare da jama'a, asdiqa, wato abokanai, khairun, masu alkhairi, wasalah, da marabauta, walaisu min du'ati sharri wal fasadi, Ba yadda za a yi su iya ingiza shi je ya aikata wato wani sharri ko wani fasadi. Lan yajida shaytanu ilaihi tariqan, wato shaiɗan ba zai samu wata ƙofa komi ƙanƙantar ta ba. Wa yastadi'u insha Allahu mudiyun, zai insha Allah zai samu wato dama mudiyun wanda zai iya haskaka maka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai haskaka masa qadama ila tariqis sa'ada, wato zai haska masa hanyoyin ko kuma hanyar da zai bi ta rabautar da shi, wal falah, da kuma rabautaka, wal aksi tamaman, da kuma akasi a taƙaice. Law kana wahidan, da mutum ya kasance shi kaɗai, wa alaihi yakunu min al-mufidin jiddan, zai kasance a tattare da shi wato abu ne mai amfani ƙwarai. In khidadin fi majalatil khairi, bi ma'ana kuɓutarsa wajen aikata abin da ya shafi alkhairi, wa masa'adatul mujtami, da kuma taimakon al'umma. Aw fi halaqatid durus, ko kuma ya kasance yana halartar wasu darussa, bi ma'ana akwai irin masallatai na ahli sunna ana yin karatuka na addini da suka shafi rayuwa da mu'amala da sauransu. Wan nadawatu mathalan wa taharruku da'iman, da kuma yawan dai taharikin da ya zamanto cewa duk wata faraga da mutum yake da ita ya riga ya ƙoƙari ya cike wannan dama. Fi zilli jama'a, a ƙarƙashin wato al'ummar da yake rayuwa da su, al'umma na managarta. Wasu yubarikallahu hadhihi al-khutuwat, da sannu Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi kariya dangane da afkawa wannan musiba ta wato kaɗaikantaka har ya je ya aikata abin da ya shafi wato wannan masturbation. Yan uwa, kafin mu ɗora, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wala shakka min al-maqsud, babu kokonto yana daga abin da aka yi nufi ko abin da ake nufi fi hadhihi al-ahadith, a wannan hadisan da muka karanta a baya, humul jama'atu salihah, wato al'umma ana son mutum ya ɗabi'antu, ya yi mu'amala da mutane nagari, allati tu'inu ala salah, wanda za su iya taimaka masa wajen rabautarsa, wa tahaqqas sa'ada, da tabbatar masa da wato rabautaka. Amma idza lam tatawaffar hadhihi sahaba, amma idan mutum bai ƙoƙari ya ƙulla wato alaƙa, abokantaka, ƙawance da mutane na gari ba, fala shakka, ba mu kokonto, annal infiradi wal bu'd an asdiqa'i su'i huwa al afdal, zai zamanto cewa kaɗayantakan mutum da nisantaka wato abokai munana huwa afdal, shine yafi a wajensa. Wa bin nisbati lit tullab, dangane da kuma ɗalibai, na dawo a hannun ɓangaren ɗalibai, ku saurara ku ji abin da su kuma haɗarin da za su iya riska a tattare da kaɗaikantaka su, su kaɗai. Fa innahu min al-amakin, shi ɗalibi yana daga wasu gurare allati tuhza bi ri'ayati, wanda za su iya kula da shi ko kuma zai iya kiyaye su, wa ishrafi, da kuma ɗaukaka, wa yatawajahu fiha, da kuma abin da zai iya fuskanta, fi'at min al-asdiqa'i salihin, ya kasance ya yi mu'amala da wasu ɓangarori, wato abokantaka da salihai. Hiya marakizi tahfizul Qur'an, ya zamanto ya samu wata cibiya da ake karatun Alƙur'ani da haddace shi, wal marakiz saifiyya, da kuma guraren da ake karantar littafai har ma a sa wata hadda da sauransu, wal musimiyati aw marakiz da'ima, kuma ya zamanto ko da yaushe ana karatu na littafai da na Qur'ani da na hadisai. Iza ma qadama alaihi shababu fihim min alkhairi was salah, yayin da saurayi ɗalibi ya fuskanci ko kuma yayi mu'amala da waɗannan ɗalibai nagartattu salihai, wa ri'ayatul amana, kuma ya zamanto cewa yana kiyaye amana, haqqur ri'aya, matuƙar kiyayewa, fa hadhihi marakizi, wato wannan cibiya ko kuma wannan tarkizin ko kuma wannan abu wanda ya wajibta kansa, fursatul litullab, wato wata dama ce ga ɗalibai, da tawfir sadaqatul karima, shine za su iya cika wannan abokantaka wato mai girma. Yan uwa masu albarka, wannan shine dai abin da ya kamata mu yi bayani akan abin da ya shafi wato at-tamassuku bil asdiqa was salihin. Yan uwa masu albarka, lalle ina jan hankalinmu gabaki ɗaya mu yi ƙoƙari mu zama mutanen kirki, mu yi ƙoƙari mu yi abokantaka da mutanen kirki, Mu yi ƙoƙari, 'yan uwa mata su yi ƙoƙari su yi mu'amala, su yi ƙawance da ƙawaye mutanen kirki. Kar a dinga zama, wato mutum ya riƙa zama shi kaɗai ko a ɗaki ko a gefe ko a waje ma, wannan yana iya sanya masa wani tunani. Ga kuma wannan waya, kowa ya riga ya sani tana da haɗari sosai kuma tana da amfani. Muna roƙo Allah Subhanahu Ta'ala ya kare mu, ya kare matasan maza da mata. 'Yan uwa masu albarka, kar dai a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.